Birnin sun nuna cewa jami'an tsaron Nijar sun yi nasarar fatattakar maharan, kuma a halin yanzu sun ƙaddamar da bincike da farautar waɗanda suka tsere. Wannan shi ne hari na biyu da aka kai wa filin jirgin saman a cikin wannan shekara, bayan wani makamancinsa da ƙungiyar IS ta kai a watan Janairu. Gwamnatin Nijar ba ta fitar da wata sanarwa a hukumance ba har yanzu game da adadin asara ko kuma mutanen da aka kashe mata. Don haka kada ka manta ka danna mana kalmar nan mai alama subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Mun gode. Da yammacin jiya Alhamis, ƙungiyar JNIM ta fitar da wata takaitacciyar sanarwa da ke bayyana cewa ta kai hari filin jirgin saman Nijar da wasu sansanonin soji da suke da shi. Da safiyar jiya ne aka jiyo ƙarar fashe-fashe a harbe-harbe na fiye da sa'a guda wanda aka kai wa filin jirgin hari. A nan kuma za ku ji cewar ministan cikin gida kuma jagoran tawagar Nijar a tattaunawar ya ce na farko dole ne a kulla yarjejeniyar tsaro wadda a ƙarƙashinta ɗaya daga cikin ƙasashen biyu da za ta bari a yi amfani da ita domin kai wa ɗaya hari, sai kuma a kafa wata cibiyar musayar bayanan sirri ta haɗin gwiwa da za ta baiwa Nijar damar sa ido game da kai kawon sojojin ƙetare a kusa da iyakarta ta Benin. Dangane da wannan, Umaru Sani ya tattauna da Alhassan, guda daga cikin waɗanda suka jima suna fafutukar ganin a sake buɗe iyakar, ga kuma yadda zantawar tasu ta gudana. Kada ka manta ka danna mana subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo. Mun gode sosai, ci gaba da kasancewa da mu domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Gwamnatin jihar Nijar ta rattaba hannu a kan dokar haramta auren jinsi ko kuma mu'amalar jinsi guda, wanda aka tanaji hukuncin ɗaurin da aka iya kai shekaru 20 akan duk wanda aka samu da laifin yin haka. Ƙarƙashin sabuwar dokar, alƙali na iya ɗaure wanda aka samu da laifi daga shekaru 5 zuwa 10 tare da cin tara. Har ila yau dokar ta tanaji irin wannan hukunci akan duk wanda aka samu da laifin sanya hannu ko ɗaukar nauyin auren ko shiga bikin ko wata ƙungiyar da ke alaƙa da auren jinsi guda. Don haka kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a koda yaushe da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode. Amurka ta tallafa wa da ƙasar Nijar kayayyakin aiki da dama a wannan lokaci, kuma har ila yanzu ƙasar Nijar na ƙara samun nasara akan wato ainihin 'yan ta'adda wanda suka takura mata. Wani abu da ake kallo a matsayin yunƙurin sake dawowa don ci gaba da yin tasiri a yankin Sahel. A ƙarshen makon da ya gabata, Amurka ta bai wa jamhuriyar Nijar gudunmawar kayan aikin soji da na tsaro da kimarsu ta kai dala miliyan 2,300,000. Wannan dai shine karo na farko da Amurka ta taimaka wa gwamnatin mulkin sojin Nijar tun bayan kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum a watan Yulin shekarar 2023. Matakin da Intikar Alhassan mai fafutuka ke cewa ya kamata a jinjina wa Amurka. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a kodayaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo, sannan inda dama kai mana share ɗinsa. Mun gode. Yankin Agadez da ke arewacin ƙasar na daga cikin yankunan da wannan matsalar ta fi ƙamari. Wani mazaunin yankin da bai so a ambaci sunansa ba ya yi nuna ƙarin bayani game da girman wannan matsalar. Yanzu haka an kusan share tsawon wata ɗaya wasu yankuna na fama da ƙarancin man fetur a jamhuriyar Nijar, duk da cewa a cikin ƙasar ake haƙowa tare da tace shi har da fitar da shi zuwa ƙetare. Kada ka manta ka danna subscribe domin kasancewa da mu a kodayaushe da zarar mun ɗora sabon shiri a wannan tasha ta mai albarka. Sannan kada ka manta ka danna like a wannan bidiyo domin kasancewa da mu a kodayaushe domin ɗora sabon shiri. Gwamnatin Nijar da kamfanin CNPC Na ƙasar China sun ƙulla yarjejeniyar ƙarfafa alaƙarsu a fannin makamashin man fetur bayan shafe sama da shekara guda ɓangarorin biyun na tattaunawa da juna. Ƙarƙashin yarjejeniyar, China za ta karɓi dalar Amurka 15 a matsayin lada saboda amfani da bututu don jigilar kowace gangar mai daga Nijar zuwa gaɓar ruwan Kwatano a maimakon dala 27. Hakan kuma zai sa ƙasar Nijar ta samun kuɗin ajiyar da ya kai Euro miliyan 106, kwatankwacin sefa biliyan 60 kowace shekara. Haka ma yarjejeniyar ta tanadi ƙara yawan hannun jari zuwa kaso 45 a hukumar tafiyar da bututun man wato ta WAPCO, yayin da za a baiwa 'yan ƙasar ta Nijar damar gudanar da kashi 85 a maimakon 18 na haɗakar kamfanin mai na CNPC. Wani batu da yarjejeniyar ta taɓo shi ne ɗan kaso na 40 na ƙananan kwangiloli a kamfanonin CNPC wa 'yan kwangilan na gida, yayin da za a ba su kaso 70 na ƙananan kwangiloli a matatar mai ta ƙasa cewa da SORAZ. A ƙarshe ɓangarorin biyu sun amince da dawo da aikin rijiyoyin Dinga Deep da Abolo Yogu da zummar haɓaka yawan man fetur da ƙasar ke hauhawa da ganga 110,000 zuwa ganga 145,000 kowace rana. Wannan yarjejeniyar dai ke zaman irinta a farko a tarihi za ta baiwa Nijar damar samun ƙarin jari da kuma faɗaɗa ɓangaren man fetur ɗin ƙasar. Kada ka manta. Wannan jana'iza na zuwa ne cikin wani yanayi da ƙasar ke fama da matsalolin ta'addanci da kuma fargabar bazuwa har sassan birnin Yamai da wasu garuruwa. Sashen Faransanci na RFI ya rawaito cewa jana'izar ta birnin Yamai ta gudana ne a filin koyon harbi na rundunar sojan saman ƙasar, inda aka yi wa sojoji 11 da suka mutu a harin filin jirgin saman Diori Hamani faretin ban girma na ƙarshe da nufin karrama su. A lokaci guda kuma, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan lokaci a wannan kuma tasha ta mai albarka. A yau ne ake gudanar da jana'izar ta karo ta biyu